Kai ka san lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun akan harkar tsaro ya iya wayi, amma duk abin da har gani daga wurin Ubangiji, sai lokacin da ya ga dama abin da yake zamo tarihi. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wataala da ya sa wannan lamari ya zama tarihi. Amma idan baka manta ba, lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wane ne minista? Kaga ba a fahimtar mu gaba ɗaya mu a Najeriya, mu musamman nan, duk da kashe-kashen da aka yi, ba mu ta'allaka da wannan a matsayin wane ne minista ba, dan ban ma san shi ba, dan ni kaga ban san shi ba, wane ne minista ban san shi ba. A'a, al'umma gaba ɗaya kacokan suka mai da hankalinsu akan laihin mai daraja gwamna, saboda me? Shi adda wuƙa, shi adda nama. Kuma ga wannan matsala ita ce ta yi tasiri ga al'umma, suka nuna cewa a'a, mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shi yake da laifi. Suka sauya gwamnati domin ganin cewa shi wannan shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma a yanzu kowa ya san yadda lamarin yanzu. To abin da ma zai bani mamaki, zai bani takaici, musamman ga 'yan adawa, su koma suna soki burutsu na cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kasa yin wani abu akan harkar tsaro. Kai ka san ba gaskiya ba ne. To tunda ya kasa, ai wancan lokacin kasawa ta ce ta kuka canza shi. To yanzu shi wanga da ba ƙasashe ba, ya aka yi shi kuma?
To kamar shi yana korafin cewa ba shi da sojoji, ba shi da 'yan sanda, kuma shi ministan tsaro su suke da alhakin komai.
To mu kuma ga wancan lokacin gwamnati mala'iku gare mu, tunda shi ba su da mu can mala'iku gare mu ko. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sunana Lawali S. Goga Jangeru, kuma ɗan gwagwarmaya ga jam'iyyar APC ta jihar Zamfara. To, alhamdulillahi, ina yi ma Allah godiya bisa irin wannan tambaya da kamman, wanda duk wanda ya sani a gidan siyasa ya san irin faɗi tashin da muke yi, kuma ya san irin abubuwan da muke yi. Ita gidan siyasa jam'iyyar APC sunanta Maliya. Nan idan ka shiga ga ba a yi da kai ba, za ka koma nan. Cikin iya Ubangiji kuma za a cimma nasara. To ga yanzu dai muna cikin ɗariƙar siyasar gidan Dr. Abdul Aliyu Shinkafi. Kuma Dr. Abdul Aliyu Shinkafi mutum ne sananne, kuma ɗan gwagwarmaya jajirtacce, kuma masoyan al'umma, kuma jagora a siyasa na matasa na gidan Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun.
Na'am. A taƙaice za ka iya bayyana mana irin dangantaka da gogewar Dr. Abdul Shinkafi tsakanin shi da al'ummar ƙaramar hukumar Shinkafi da kuma al'ummar jihar Zamfara gabaki ɗaya?
Idan kana maganar gogewa na dangance daga siyasar Dr. Abdul Aliyu Shinkafi, bari maganar Shinkafi Local Government ko Zurmi Local Government. A'a, ka yi maganar siyasar kacokan jam'iyyar APC ƙarƙashin jagorancin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Shi Dr. Abdul Aliyu Shinkafi, kusan ko kwanukan baya na yi bayani na cewa Dr. Abdul Aliyu Shinkafi da shan ilahu ne. Saboda alhamdulillahi shi masoyin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ne, kuma mutum ne mai biyayya, mutum ne mai ƙoƙari. Shi bai da wani guri a wancan lokacin nasarar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun. Kuma alhamdulillahi ya samu dama kuma ya yi amfani da ita. Abin da aka ce amfani da ita, idan Allah ya baka ɗaukaka, ya baka wani matsayi, sai ka duba dawa dawa a bayanka, wa kaka mu'amala da su domin taimaka musu su ma su amfana da abin da ka samu. Alhamdulillahi Dr. Abdul Aliyu Shinkafi ya yi da shi kuma yakan yi. Don haka dalilin wannan ne na ga ya kamata kar a banni a baya, in ba da tau gudunmuwa 100% akan tafiya. Alhamdulillahi ni yanzu kacokan ina mai tabbatar maka cewa ina tafiyar siyasar Dr. Abdul Aliyu Shinkafi ƙarƙashin jagorancin ɗariƙar siyasar Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da jagora Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Zamfara. Ina son in maka cikakken bayani. Al'umma da dama sun kasa fahimtar wani irin kalar jagoranci su Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara da Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun suke yi ma al'umma. Su gurinsu a koda yaushe a zama abu ɗaya. Ba su buƙatar tada hitina ko husuma ko.
Ko adawa ta siyasa, ka jehi wannan, ka jehi wannan. A'a, su gurinsu wace hanya za su bi su taimake ka. Idan ka kalli irin abubuwa, activities da Dr. Abdulaziz Yari Abubakar Shattiman Mafara da yake yi, da Dr. Bello Muhammad Matawalle Maradun da yake yi a wannan jiha tamu, ko masu gwamnati wala ba za su iya abin da suka yi.
Eh, to za a iya cewa su kansu suna cikin gwamnati domin ana damawa da su. Shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ƙaramin ministan tsaro ne, shi ma Abdulaziz Yari yana kan kujerar sanata. Ba ka ganin wannan ne ya ba su ƙwarin gwiwa na yin abubuwan da suke yi yanzu?
Ito da wannan, amma abun ga zuciyarsu yake, alkhairin ga zuciyarsu yake. Abdulaziz Yari Abubakar tun kwanukan baya da babu gwamnatin, babu sanata, shin abin da yake ya fasa? Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun tun kafin a yi mai minista da an ka faɗi, shin alherin da ya kawo mabiya ya fasa? Wannan alheri ga zuciya yake.
So amma lokacin da aka faɗi zaɓe, mutane sun yi ta ƙorafi kan cewa a shi Bello Matawalle ya hita batun su ma har wasu albashinsu ya ƙi biya da waɗanda aka ma appointment da sauransu. Me gaskiyar wannan magana?
To magana ka ce wai an riƙe maka albashi ko kana appointment, lokacin da yana da gwamnati yake da dama ya yi, yanzu kuma an haɗi. To wani tunani haka tunanin a yi maka? Illa kawai abu da ya kamata ka yi kai a matsayinka na mabi, addu'a tare da fatan alheri shine kawai. Waɗannan bayan Allah za mu ci gaba. Kuma alhamdulillahi, mu 'ya'yan jam'iyyar APC har gobe har jibi muna nan muna musu addu'a ta fatan alheri. Ubangiji Allah ya ƙara ba su ƙwarin gwiwa da taimakon al'umma da suke yi. Ubangiji Allah ya ƙara ba su nasara.
A mu dawo dangane da matsalar tsaro da take addabar jihar Zamfara. Zuwa kuma mutane suna ta cece-kuce akan cewa shi minista shi adda alhakin kawo tsaro a jihar Zamfara da ma ƙasa baki ɗaya.
Tambaya ta farko da zan maka, lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, kai ganau ne ba jiyau ba, saboda kuna ɗaya daga cikin mutane 'yan gwagwarmaya masu shiga lungu da saƙo wurin ganin cewa kun ɗauko ayyukan mai daraja gwamna Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun da kuma irin faɗi tashin da yake yi akan harkar tsaro. Na tabbata kuna da wannan masaniya. Kai ka san lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun akan harkar tsaro ya iya waye, amma duk abun da har gani daga wurin Ubangiji, sai lokacin da ya ga dama abun ne yake zamo tarihi. Da haka muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala da ya sa wannan lamari ya zama tarihi. Amma idan baka manta ba, lokacin gwamnatin Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun, wane ne minista? Kaga ba a fahimtar mu gaba ɗaya mu a Najeriya, mu musamman nan, duk da kashe-kashen da aka yi, ba mu ta'allaka da wannan a matsayin wane ne minista ba, dan ban ma san shi ba. Dan ni kaga ban san shi ba, wane ne minista ban san shi ba. A'a, al'umma gaba ɗaya kacokan suka mai da hankalinsu akan laihin mai daraja gwamna, saboda me? Shi adda wuƙa, shi adda nama. Kuma ga wannan matsala ita ce ta yi tasiri ga al'umma, suka nuna cewa a'a, mai daraja Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun shi yake da laifi. Suka sauya gwamnati domin ganin cewa shi wannan shi zai kawo ƙarshen matsalar tsaro. Amma a yanzu kowa ya san yadda lamarin ya. To abin da ma zai bani mamaki, zai bani takaici, musamman ga 'yan adawa, su koma suna soki burutsu na cewa Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun ya kasa yin wani abu akan harkar tsaro. Kai ka san ba gaskiya ba ne. To tunda ya kasa, ai wancan lokacin kasawa ta yi sa ko ka canza shi. To yanzu shi wanga da ba ƙasashe ba, ya aka yi shi kuma?
Eh, to kamar shi yana ƙorafin cewa ba shi da sojoji, ba shi da 'yan sanda, kuma shi ministan tsaro su suke da alhakin komai.
To mu kuma ga wancan lokacin gwamnati mala'iku gare mu, tunda shu ba su da mu can mala'iku gare mu ko misali, tunda ba su da ministota, oye ba su da sojoji, mu kuma wancan lokacin gwamnatin Matawalle mu mala'iku gare mu masu riƙa mana yaƙi. Kaga wannan magana a ta kawai ruwa ne su haƙari ma ɗan kada ya hito kacokan ya ce ya gaza. In ka ce ka gaza, to nan ne al'umma za su yi ma uzuri su fahimta. To tun da ka gaza, to ka nemi agaji. Kuma ƙa'ida ita rayuwa, a duk lokacin da ka jinjina kaya, ka jinjina, ka jinjina har ga ba ka ya ɗauka, to.
To ba ajiya za ka yi ka ƙara lodawa ba. To idan ka ce ka aje ka ƙara loda, ka zama mahaukaci. A'a, in ka jinjina ka jima kai, a'a, to aje rage. In ka rage ka jinjina, da yadda Ubangiji ka kai sama. Amma ka jinjina ka jima ka kuma ka ƙara ɗebo kaya ka zuba, to ta aka tunanin ka samu kai so kanka. To wannan su jami'an tsaro, sojoji suna iya ƙoƙarin su, kuma shi kuma yana ganin laifin su. Yanzu misali, jami'an tsaron da misali Maiduguri, ko wanda a Abuja, ko wanda a Kaduna, ko wanda a Lagos, an ɗauko shi a jihar Zamfara, a ina ya sani? Ai dole sai ita gwamnati ta haɗa ƙarhi da ƙarhi da mabiyanta domin su a gwada masu inda za su shiga su yi abin da ya kamata. Wannan shine gaskiya ga harkar tsaro. Ni ban ma so in tattauna komai ba, amma magana ta gaskiya, mu daina yaudarar kanmu. Yanzu wallahi babu wani ɗan siyasa guda wanda zai zo ya ce maka a'a, wai zai bugun gaba ga harkar tsaro. Abinda ma takaici nan, wani na nan mai son ya ci da addini, idan ya zo wurinku sai ya kama da inna alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru. Allah ya yi, baka san da Allah ba. A'a, wai sai ya tara hankalinku wuri guda, banda kuɗinku suna cikin aljihu ne. A'a, maimakon ya zo ya tausaya maku, lamarin nan mun san Allah ya kawo muku shi, da haka muna jajinta muku da abin da ka faruwa, da haka ga namu taimako, don Allah ku yi haƙuri. Mun san dai ba za mu iya dawo muku da rayuwar ɗiyanku ba, ba za mu dawo muku da rayuwar matanku ba, ba za mu dawo muku da rayuwar uwayenku ba, amma dai muna ba ku haƙuri. Wannan lamari ne daga wurin Ubangiji. A'a, wai sai dai mutum a'udhu billahi minash shaitanir rajim, gwamnati mai tausayi. Saboda Allah da in banda mutane an mai da su masu ƙwaƙwalwa, ta za ka fahimtar da ni akan haka?